Yau bari in nuna mana wani zane da za mu iya amfani da shi mu yi day trading ko kuma mu ɗan yi swing trading na kwanaki haka maybe. Bari mu yi amfani da wannan coin ɗin da kuke ganin shi a sama mai suna Kaito, ga shi nan Kaito. Za mu yi amfani da wannan coin ɗin ne domin mu gano wasu abubuwa. So da farko abin da za mu fara yi, za mu fara analysis ɗinmu akan, ba akan 4 hour za mu yi amfani ba kamar wannan da kuke gani. Zan mai da shi kan one day. So ya koma one day, zan zoom out na chart ɗin nashi gaba ɗaya kamar yadda kuke gani haka. Okay, now. So kamar yadda kuke gani, zanen da zan yi shi ne zan zo in ɗauki trend line ɗina, shi ne wannan. Zan ɗauke shi in zana, zan zo in kawo shi daga nan farko nan inda ya tsaya a nan, sai in danna shi, sai in jawo shi zuwa har nan. Sai in ƙara komawa in ɗauko trend line ɗina, shi ma sai in zo in same shi kaman daga nan, sai in jawo shi zuwa nan. So wannan me kuke gani? Triangle pattern kenan. To abin da ake nufi a nan wajen shi ne wannan coin ɗin yana consolidation ne a cikin triangle, yake ta tafiya, yake ta tafiya, yake ta tafiya, sai da aka zo nan aka samu breakout. Da aka zo nan an samu breakout, that means tunda an samu breakout daga consolidation, akwai possibility zai iya tashi ya koma daidai nan, ma'ana nan daidai wannan kenan, zai iya zuwa nan wajen. So idan za ka ɗauko long ɗinka ka kawo shi nan, tunda an samu breakout, misali daga nan idan ka sa shi, za ka iya rage stop loss ɗinka zuwa nan, take profit ɗinka maybe ka ja shi ya koma. So akwai possibility ya iya zama a nan wajen. Sannan akwai yiwuwar ka saka TP ka, first TP ka a daidai wannan wurin, then second TP ka a daidai wannan wajen. Za ka iya sa shi a cikin wannan. So akasari idan ka ga triangle pattern ya bayyana, to za a samu breakout, ko da ta ƙasa ya yi breaking to zai faɗi sosai, in kuma sama ne an riga an samu change of character, zai canza shi gaba ɗaya daga consolidation ko ya koma up trend ko kuma ya koma down trend. So kamar wannan da kuke gani, mun riga mun samu two candles confirmations ƙwaya biyu, ga su nan kuna gani, ga su nan. So akwai possibility kasuwar za ta iya zuwa har nan ko kuma har nan wajen. Wannan shi ne a taƙaice yadda za ka yi amfani da triangle pattern kuma ka gano cewa kasuwan ga shi tana consolidation, amma ina za ta yi, down trend za ta yi ko kuma up trend za ta yi. Idan kana da tambaya za ka iya jefa mana a comment section. Ku yi sharing domin ‘yan uwa su amfana. Idan a Facebook ka gani, ka yi following, ka yi sharing da mutane. Idan kuma a YouTube ne, to ka yi subscribing saboda idan mun ɗaura, kuma ka danna ƙararrawa domin ka gani. Assalamu alaikum